أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane suna ta yawan tambayoyi game da abin da ya danganci mafarkin kuɗi, amma kuma saɓanin wanda muka fassara a baya shine kuɗi ƙwandaloli, ba kuɗi takardu ba. Kuɗi ƙwandaloli idan sun haɗu jikinsu sun yi caras, kamar yadda mun san tun da dai yawanci ƙarfe ne ko wani abu wanda yake da alaƙa da ƙarfe ake yin su, to lallai alkhairi ne kaɗan. Sannan akwai kuɗaɗen da za ka gansu an yi musu hoton ɗan adam a jikinsu. To wannan duk wanda ya mafarkinsu ana nuna mashi akwai ƙage-ƙage na addini a cikin biɗa a cikin addininsa, ya ƙaƙƙaga wani abu ko a ce ya yi bid'antar da addini. Sannan akwai asara da za ta iya samun shi. Sannan mafarkin ƙwandaloli har ila yau in aka gansu sababbi, abu ne na farin ciki zai iya zuwa ya samu mutum idan dai sababbi ne kuɗin. Tsofaffin kuɗi kuma idan aka gansu, musamman aka ga sun tsufa, gashi wani ɓangare nasu ko ya lauye ko ya karye, to idan ka ga haka gaskiya akwai matsala a cikin abin da zai shafi dukiyarka ko ɗanka. Sannan mafarkin ƙwandaloli misali ka gansu kamar guda 10, sai ka ga sun dawo biyar, to rabin dukiyarka za ta tafi. Idan ka ga kana da ƙwandala guda biyar sun dawo 10, za ka samu watan riba mai yawa har ta kai watan rabin dukiyar da kake da ita. Idan ƙwandaloli ka gansu suna ƙwandaloli amma sun juye sun zama takardu, za ka yi asara. Idan kuma takardu ne ka ga sun juye sun zama ƙwandaloli, za a samu riba. In ka ga an baka takardun kuɗi, alkhairi ne gare ka, amma in kai ka bayar akwai matsala. Saboda haka ya danganta dai da yanayin wanda ya mafarkin, kamar yadda muka ambata a wancan mafarkin na takardu, da shekarunsa, da al'ada, da addini, da ɗabi'a. Wanda al'ada mun sani akwai abin da ake ce ma urfi, malaman fiƙihu sun san wannan. Sannan akwai abubuwa da suka danganci shari'a zalla. To ya danganta dai da yanayin kuma shekarun mai mafarkin da kuma yana da aure ko bai da aure, sannan wace nahiya yake a duniya, saboda yanayin yanda dokokinsu suke da sauransu. To ta haka dai in aka yi wa mutum tambayoyi, za a iya fahimtar wani abu da ya kamata a gaya mashi. Amma dai mafi yawan masu yin takardun, masu yin mafarkin ƙwandalolin kuɗi wanda ba takardu ba, gaskiya mafi yawa alkhairi ne, musamman a ce sababbi ne kuma sun haɗa jikinsu sun yi caras. Wannan alkhairi ne ala kulli halin. Assalamu alaikum.